ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan yammaci na 4 ga watan kalanda na Larabci, Rajab, hijira shekara 1446 daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma zai zama shi ma 4 ne ga watan Januwari 2025, haihuwa na Bisa alaihi salatu wassalam. Wannan littafin da muke karantawa na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na babban mawallafi Abdulbaki hafizahullah, a wannan masallaci na masallacin Mus'ab bin Umair wanda yake Alaba Rago Abuja, a nan garin Lagos a waje local government. Wannan shine darasi na 30 da 40 daidai, ya kai 40? To wannan shine darasi na 40 insha Allah. Kuma za mu tashi inda muka kwana, shafi na 74, 74, 74 insha Allah. Babu wujubul qira'atil fatihati fi kulli raka'atin, wa annahu idza lam yuhsin al-fatihata wala amkana ta'allumuha qara'a ma tayassara lahu min ghayriha insha Allah. Haka za wannan shine karatun mu na yau. An gan shi ko? Da yake yana ganin ko da yake ba bambanci littafin da nake da shi nake gani dai abin nan. Malai ce babin da ke magana akan wajibcin karanta Fatiha a kowace raka'a, sawa'an sallan nafila ne ko sallan farilla, wajibi ne a karanta Fatiha. Wa innahu in lam yuhsin Fatiha, in ma bai iya karanta Fatiha ba, baya karanta shi da kyau, wala amkinuhu ta'allumuha, kuma baya iya koyanta, to shikenan qara'a ma tayassara lahu min ghairiha, sai ya karanta wani abun wanda ba Fatiha ba. Kun san ana iya samun mutumin da shi in ba sunan sa bai iya karanta komai a duniya, saboda tsaban ilimi za a ce ko jahilci ne ba za a ce, ko kuma wace rashin fahimta. Ka shekara kana alhamdu, bai iya ce maka alhamdu, alhamdi, kana gyarawa yana lalatawa. To ba zai ma iya karanta aya biyu ba, bale ma uku, bale huɗu, bale ma gaba ɗaya. To idan bai iya karantawa da ke ko ba zai yiwu ba a ce ya karance ta, kaga zai iya wa kenan. Shi yasa malam ya kawo littafin cewa idan la yahsunu qira'ata kuma wa lam yumkin, ay lam yumkin ta'allumuha, to shikenan sai karanta Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, Allahu akbar, sai ya raka'a. Shikenan yayi tasbihi kenan. To amma ko duk lokacin da aka ce mutum bai iya karanta Fatiha, ko da yake ai ba abun mamaki ba ne, ana iya samun wanda zai iya karanta amma ba daidai ba, amma in dai aka karanta masa kuma zai iya gyarawa. Yanzu da aka samu a masallaci, aka cika masallaci, aka ce ba wanda zai fita sai ya karanta Fatiha da kyau, to insha Allah za a samu matsala. To amma dai gwara dai haka da a ce mutum kwata-kwata ba zai iya ba, don shi wanda ba zai iya karanta ba, idan an karanta masa zai iya karanta. Irin karatun alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmiddin iyyaka na'budu, haka dai. To aka ce a ga yadda ake karantawa, aka yi sa'a zai gyara. Kuma ne ce wannan babu zai nuna wajibi ne karatun Fatiha kowace raka'a idan mutum bai iya karantawa ba, kuma ba zai iya yiwa ya koyi ba, to ya karanta abin da ya sauka na Alkur'ani. Wannan magana me yake ne? Ha kawai kuma ya tamar da hankali a nan. Yau dai karatun namu dai Allah da ya sauka ne. حديث عبادة بن صامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بالفاتحة، فاتحة الكتاب. حديث wato Ubada bin Samit, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: la salata liman lam yaqra bil fatihatil kitab. Babu sallah kwata kwata ga wanda bai karanta mabudin littafi ba, asalin littafi ita ce Fatiha. Duk mutumin da ya sallah babu wannan, to bai da sallah kwata kwata, ko ya manta ne ko da gangan.
Ko mantawa kai yanzu, misali kayi raka'a ɗaya ga na biyu sai ka manta ba karanta Fatiha ba, kaga wannan raka'an babu ta. Amma kuma tun da mantawa kai zaka iya jefar da wannan raka'a sai ka gina wata. Idan raka'a biyu kai yanzu, ka jefar da wancan a gefe, ta koma ɗaya. Idan kuma uku kai, ka jefar da ɗaya, ta koma biyu. Idan huɗu kai ma, to shi kenan sai ka jefar da ta ƙarshe ya zama uku kai kawai, tunda ka tuna cewa ba karanta Fatiha ba. To balantana ma mutum a ce bai karanta ba da gangan, to wannan kuma shi fi kowa lalacewa kenan. Mun gane abin ke ko? Inda mantuwa ne in ka karanta za ka gyara, in kuma da gangan ne ma babu. Ganganci shine wanda bai iya Fatiha ba kwata-kwata kuma bai nemi iya ba. Amma wanda ya nemi iya shi wannan ta iya yiwa idan ba zai iya karanta ba, bayani yayi magana a baya cewa ya karanta abin da suka cikin Alkur'ani wanda ba Fatihan ba.
Salamu alaikum.
Na'am.
Kan mutum ya karanta Fatiha bai ya manta bai karanta sura ba.
Eh.
Wannan shi ya yi wannan ko?
Wannan ya rage kenan, zai yi kabli. A gane magana ko? Insha Allah. Akhrajahu al-Buhari fi kitab al-adhan. Wannan hadisi Imam al-Buhari fitar da shi a cikin littafin adhan. Babu wujubil qira'ati lil imami wal mamumi fi salawati kulliha. Yana bayani akan wajibcin karanta karatu ga mamu da liman da mabiyan liman a cikin salloli gaba ɗaya. Hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala fi kulli qira'atin fi kulli salatin yuqra'u, a kowane sallah za a yi karatu. Fama sami'na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama asma'anakum, abin da muka ji daga annabi ya bayyana mana to za mu bayyana muku. Wa ma akhfa anna akhfaina ankum, abin da ya ɓoye za mu ɓoye muku kuma. Wa in lam tazid ala ummil qur'ani, ko da bai ƙara ba akan asalin alqur'ani, ajaza attu, wannan sura ta yi. Wa in zitta, in kuma ka ƙara, fa huwa khairun, to shine mafi alkhairi. Wannan shine tambayar da ce mai yanzu ya cewa da mutum ya karanta abin nan bai karanta Fatiha ba, wai ya karanta Fatiha bai karanta sura ba. Wato abin da hadisin yake nuna wa cewa fi kulli salatin yuqra, a kowane sallah za a yi karatu. Amma fa ma asma'ana Rasulullahi asma'anakum, abin da muka ji annabi ya bayyana shi, wato idan karatun magariba ne ko isha'i ko asuba, to za mu jiyar da ku mu ma yadda annabi ya jiyar da mu. Wa ma akfa anna, abin da ya ɓoye mana na karatu kamar sallan azhar da la'asar, to mu ma akfaina ankum, za mu ɓoye muku shi. Wa in lam tazid ala ummil qur'ani, ko da baka ƙara ba akan Fatiha, idan raka'o'i biyu na ƙarshe ake nufi, amma ajaza at, sallah ta yi. Wa in zitta, in ko ka ƙara, fa huwa khairun, to wannan shi yafi. Abinda ake nufi raka'a biyu na ƙarshe a kowace sallah ko raka'a ɗaya, kamar la'asar raka'o'i biyu na ƙarshe idan ba karanta sura ba yayi. La'asar idan ba karanta sura ba yayi. Isha in ba karanta sura bayan Fatiha yayi. In ka ƙara yafi. Dan maza Allah yana ƙarawa kuma wani lokaci ma baya ƙarawa, amma ya fi ƙarawa a galibi shine aikin sa amaliya har ya bar duniya alaihi salatu wassalam. To haka idan ka ga dama ka karanta Fatiha sai ka yi sujada, in ka ƙara kuma sura yayi.
Mutum da in yana sane zai iya, amma in ya zama mantuwa kuma ne.
A ba magana mun da gangan ba ake magana ai. Ai shi annabi da gangan yake kin ƙarawa, da gangan kuma yake ƙarawa. Ka gane ko? Shi abin da ya jiyar da mu za mu jiyar da ku. Kaga kenan ba a karatu bayyane. Idan kai karatu bayyane ko da aya biyu ka karanta, ka san wasu malamai suka ce Fatiha musamman a fiqhance ka karanta aya biyu zuwa uku to za ka yi kaza. Ko aya ɗaya ka karanta sunanta mantuwa. Fi kulli sahawin sajada. Haka hadisi ya tabbatar. Ai ka manta ne ka karanta ana azhar kawai sai ka karanta alhamdulillah rabbil alamin, sai ce to shikenan yanzu ka manta, abin za ka yi kawai za ka yi ba'adi don ka yi ziyada, wannan bayyana wan ƙari kai. Saboda amma malamai suka ce sai ka karanta aya biyu ko aya uku. To a taƙaice abin da wannan hadisi ke nufi, abin da muka ji daga annabi ya bayyana a karatu za mu bayyana muku sallar magariba da isha, abin da ya ɓoye za mu ɓoye muku azhar da la'asar. Wannan hadisi kawai da muka karanta shi a karanta Bukhari, kitabul adhani, babul qira'ati fil fajr, karatu babin maganan karatu a sallar asuba. Saboda haka wannan ya nuna idan mutum ya yi karatu, amma kusa akwai maganganun malamai fa akan sajadan qabli da ba'adi, musamman akwai aqwal mutane suna ganin wajen qabli in kai ba'adi tayi, in kai qabli kai, in kuma wajen ba'adi kai ba'adi tayi, duk wanda kai yayi.
Akwai wani littafi a cikin Dawul Musalli wanda Sheikh Abdullahi Gwandu shi rubuta wannan littafi, sunansa Dawul Musalli. Wato yana bayani akan littafi ɗaya daga cikin manya-manyan mazhabobi guda huɗu na Malikiya. Yace idza ikhtalafa al-a'immatul madahib fi mawdi'i sujudi zal maratibi. Wai malamai sun samu saɓani a wajen inda ake sujada a wurare da aka tsara su. Nu'manuhum, akwai Nu'manu bin Bashir, shi ne Nu'manu bin Bashir, an-Nu'manu ibn Bashir bin Thabit, Allah ya kara masa yadda. Shi abin da ya ce a cikin maganarsa, qabla salami yasjudu, idan aka zo wajen qabli to nan ne za a yi sujada. In mutum ya rige kenan, shi a ɓangaren sa Nu'manu bin Bashir, idan mutum ya qabli kuma shine ya rage, to za a yi sujadar qabli. Shi kuma Imamu Shafi'i ibn Idris sai ce ba'da salami yasjudu, idan ba'di ne za ka yi sujada, sujadar ba'di. Wannan shine Imam Ibn, wato Ibn Hanbal, wanda ya kawo shi kuma nashi abin da kenan Imam Shafi'i kenan, Allah ya kara masa rahama. Shi kuma Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ibn Hanbal kenan, yattabi'u ma warada min fi'lin nabi wa haythu lam yajid qabla yasjudu. Shi kuma nashi yana bin adadin hadisan da annabi ya rabkanuwa a ciki, kamar da aka ce ya sallar la'asar ko azhar raka'a biyu, da ya sallame sai aka ce subhanallah, aka yi magana, aka ce manzo Allah sallan nan kam ka manta ne ko an rage? Ce ban manta ba ko ba a rage ba. To saboda personality na manzon Allah da haiba, ba wanda ke sai musu da shi. Wani ne ya daure a can baya ya daga hannu ya ce ya rasulullah, la budda minhu ba, maganar nan a duba ta da kyau, ɗayan biyu, ko dai ka manta ko kuma an rage, don raka'a biyu kai mana. Ya ce a haka za ka kaulu dani haka magana, sai aka ce eh, sai ya kawo raka'a biyu sannan ya sallama. Kaga ya kawo raka'a biyu sannan kaga ba dai kenan. To a ba dai raka'a biyu ya kawo. Sannan kuma wannan hadisi ya tabbatar mana maganganu a cikin gyaran sallah ba su ɓata sallah jiya da suka kai. Idan kuna musu kai da ba mu raka'a biyu aka yi, a raka'a ɗaya ne, a malam kai kaza, to ya aka yi kuwa gane haka, ya kaza ya kaza, sai a gyara. Idan kun waƙa min ka juyo ne aka yi wannan magana, suka ce jama'a sallah ta cika, ya ce eh, sai ka a'a musu, to me muka rasa, sai ka kawo. To wannan maganar da kai ƙari ne. To yaza shi Imam Ahmad duk inda aka ce manzo Allah ya rukuna na sallah, idan wajen kauli ya kauli shi yake bi, shi ba ruwansa da abin nan. In ba adi ne za a yi ƙari kenan, in kabli ne in aka yi rigi. Wasu kuma suka ba da cewa a kawai kabli, domin ita ce wacce take da tsawon lokaci. Malam fiqh suka ce ita ba adi walau ba da amin ne, ko da bayan shekara ne. Yanzu a ce kamar wata 5 da ya wuce ka tuna cewa lokaci kaza ba da ya kama ka, kawai sai ka je ka yi sujudar bari. Amma ita kabli lokacin da aka fita masallaci wannan raka'an ta ɓaci, asalin raka'ar kenan. Idan ko al'amari ya yi tafiya to tana iya ɓata sallan da wannan raka'a ma gaba ɗaya, sai ya zama sallah za ka sake kenan. To amma matsalar shine ina za a gane ba da take, ina su da yake. Haka shi Imam Malik shi a wajensa wajen kabli kabli za a yi, wajen ba'adi ba'adi za ta kuma akan ta muke mu a kowane zamani mazhaba ta Imam Malik. Za ka san cewa ina ne aka ce ba'adi idan kai ƙari, kabli kuma idan kai rage. To amma idan aka samu naqasu da ziyada sai aka yi kabli kuma. Wannan kuma wani ɓangare ne na fikihu, amma a taƙaice da abin da wannan malamai suke nufi shine idan mutum ya manta ya karanta karatu a inda ba a bayyanawa to shikenan ya yi ƙari. Idan kuma ya karanta inda ake bayyanawa ya karanta a bayyane, nan ma haka ne, ya yi rage kenan. Na'am.
Idan na yi ba ni sai na manta na sallah na yi ba na yi ba saboda sallah ya kamata ba.
Idan ka ne? Eh. Eh. Sai ka bari yayi. Ina akwai malamai su magana kan wannan. Sai ka bata haka. Ta yi.
Abin da ban fahimta ba.
Eh.
Game da karatun da ake yi na ƙarin sura ɗin.
Eh.
Shin mutum idan yana bin liman shi ne raka'a biyu da za a yi shi ne zai karanta Fatiha sura ko a biyun ƙarshe?
A duk ɗaya ne. Sawa'an kana bin liman ko kai kaɗai. Ai idan kana bin liman in karatu sirri ne dama za ka karanta naka karatu. Bayan Fatiha sai kai naka karatu ba laifi ba ne. A gane ko? Saboda haka in ka ƙara ko da limamin ka bai ƙara ba tunda abu ne a sirrance. Yayi in ma ba ka ƙara ba ko da liman ya ƙara kai baka da matsala. Kuma hikimar da ake so musamman malamai suka ce sahun gaba yana da kyau a ce kana bibita karatun ka gaban na liman idan na sirrance ne. Idan kuma na bayyane ne kana sauraron liman. Inda ya aje kawai ko da ya fita sai ka wakilce shi. Ko ba dole sai ka karanta sunan da yake karanta ba. Kila ya karanto Bakara ko Nisa ko Al Imrana, kai kuma sai ka karanta ya zaja a kawai.
In dai an gama Fatiha da kai. Idan kuma da cikin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin kawai sai fice tafiyarsa, sai ka ce Ar-Rahman, sai ka ci gaba kai kuma daga inda ya aje, ba za ka sake dawowa baya ba. Idan kuma a sirrance ne yana jawo ka, sai ka yi amfani da sallan ka, dama kai kana karatun ka a ɓoye, sai ka yi continue. Wannan shine abin da ake nufi. Za ka taƙaice ko kana bin liman ko kana yin kai kaɗai, za ka abin da zabi aka baka. In ka ga dama ka ƙara arka biyu na ƙarshe sura kenan, in ka ga dama ka tsaya Fatiha kawai, duk wanda kai yayi. In mutum ya karanta Fatiha gaba ɗaya ba da sura ba, muka ce idan ka karanta sallah ta yi. Ka gane magana ko? Ba yau ba dai an karanta Fatiha ba, sura ta yi. Ai abin da aka ce idan ka karanta sallah ta, in kuma ka karanta sura ya yi, ya fi dacewa, ka kyauta. Muka hadisin ba? Idan mutum ya karanta Fatiha kaɗai a sallah, aka ce ajaza at ta yi. Ka ji magana Alaji ko? Wa in zitta fa huwa khairun, in ka ƙara shi yafi. Don annabi ya taɓa karanta Fatihan kaɗai. Ai na jimi wannan bayani yayi. Fahimta jai? Yawwa. To ai ka rikita da mu kuma ka ce Fatiha. To ai na ga mun karanta hadisin ai. Ai mun karanta hadisin ai. To Allah ya saka da alkhairi ne. Eh, don a gane inda aka sa gaba ko? Eh, to amma kaga a ce ka karanta sura ya fi dacewa. Eh, karanta wa sura, to don wanda ya Fatiha, me yasa ba za ka karanta sura ba kuma? Suna yi ka karanta adadin ayoyi kana samun ladai. Hadisu Abi Hurairah anna an-nabiyya dakhala al-masjid fa dakhala rajulun fa salla thumma jaa fa sallama ala an-nabi. Wato wani hadisi, hadisin Abu Hurairah, Allah ƙara masa ya dace, annabin Allah ya shiga masallaci, fa dakhala ar-rajulu, sai ga wani mutum ya shigo, fa salla, sai mutumin yayi sallah, thumma jaa fa sallama ala an-nabi, da ya zo sai wa manzon Allah sallama. Wato wannan wani idan ka je masallaci za ka yi gaisuwar masallaci, duk girman mai girma kowaye ba za ka gaida shi ba sai ka yi gaisuwar masallaci. In kuma sallan farilla ne, sai ka fara sallan farilla kamin ka gaida shi. Kaga wannan mutum ya shiga, annabi na zaune, bai ce wa annabi salamu alaikum, bai ce masa komai ba, sai da ya je ya raka'a biyu yayi manzon Allah sallama. Faradda alaihi nabiyyu salama, sai manzon Allah ya ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Fa qala, sai manzon Allah ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah, kai baka taba yin sallah ba. Lam tusalli, bai ce la tusalli ba, baka taba yin sallah ba, ba wai baka yi sallah ba, a in dai wannan sallah haka haka yake sallah, to kai a ranka baka taba yin sallah ba. Kun gane bambancin? Amma da ya ce innaka la tusalli, a yanzu ba sallah kai ba, in dai irin wannan sallah tun da kake haka kai sallah, baka taba yin sallah ba. Fa innaka lam tusalli. Fa salla, mutumin ya sake komawa dai ya sake bugawa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, irin sallan nan dai. Summa jaa fa sallama ala nabi, ya sake komawa manzon Allah sallama. Fa qala irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ba kai sallah dan baka taba sallah ba, talatan, har sau uku. Fa qala, mutumin sai ya ce wallazi ba'asaka bil haqi, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya shine Allah, fa ma uhsinu ghayraha, ban iya wata sallah ba in ba wannan ba. Ni ne abin da na sani kenan, da iqamar da ruku'un da komai a haukace. Idan kana zuwa masallaci ka zo ka zauna kana kallon mutane, zaka tsaya ga ikon Allah, kai ta kallon ikon Allah, kaga wanda ya zo, wallahi wani ma yana sallah yana kallon wani wuri, ko yana sallah yana taba aljihunsa, wannan sallah yana a minti 2 ba yawa ba lada. A'a, sai dai zunubi dai, ba shiga aljanna, ba ki ba yawa ba abin ko ba shiga aljanna, domin ba sallah ba shiga aljanna. To saboda haka sau uku manzo Allah ya tashi da kansa ya nuna masa a wani hadisi, wannan ruwayan bai kawo ba, amma ga abin da ya ce, ya ce ban iya wani sallah ba in ba wannan ba, fa allimni, ka sanar da ni. Qala, sai manzo Allah ce idza kumta ila salati, idan ka tashi zaka yi sallah, fa kabbir, sai ka ce Allahu akbar, summa qara'a ma tayassara ma'aka min alquran, sannan ka karanta abin da ka ya sauka kasan shi na alqur'ani, summa raka, sai ka yi ruku'u, hatta tatma'inna raki'an, sai ka natsu a ruku'ance, ba za ka yi ƙozo haka ba kamar an dora maka wani abu, za ka miƙe garan bayanka. Aka ce idan manzo Allah ya yi sallah yana ruku'u, idan da za ka zuba ruwa akan gadon bayan manzo Allah istaqarra, ruwan zai tabbata ba zai zai ba. Amma idan wani yana kana zuba ruwa, ko dai ya koma gaba ko ya koma baya, dan wani haka zai yi, wani kuma haka zai yi, dai da ya gada haka zai tsaya. Manzo Allah ce sai ka natsu a ruku'ance. Kaga manzo Allah zai karanta da sallah practical ba theory ba. Sai ka natsu a ruku'ance, ka yi ruku'u.
Kaga wannan yana karantar da shi.
Kenan ba zai kamar zai tunkuyi ƙasa ba.
Ayi mun shine muka ce sallar kotan kurciya ake cewa kenan ko?
Ko mutum zai kamar zai baya.
A yawwa, duka ba zai wannan ba. Za ka miƙe sai ka natsu a ruku'ance bayan ka miƙe kamar da aka gaya maka, tatma'inna raki'an summa rafa, sannan ka ɗago da kanka hatta ta'dila qa'iman, sai ka daidaitu a tsaye. Sami Allahu liman hamidahu, kana tsaye ko ina ƙashin da ke jikinka ya dawo. Ka ga magana Allahu akbar, Allahu akbar kenan. Idan kai ruku'u sai ka natsu, akalla ka samu sakan sakan a ruku'ance, ka miƙe sosai, sannan ka ɗago, sai ka natsu a tsaye, ka tabbata cewa ka ɗago kanka daga ruku'u. Sun masjud, sannan ka yi sujada hatta tatma'inna sajidan, sai ka natsu a sujudance, ka yi sujada daidai. Sun marfa, sannan ka ɗago daga sujada hatta tatma'inna jalisan, sai ka natsu a zaune. Sun masjud, sannan ka yi sujada hatta tatma'inna sajidan, sai ka natsu a sujudance. If'al dhalika fi salatika kulliha. Kaga an koya masa a raka'a ɗaya, aka ce yanda kaga kayi raka'a ɗayan nan haka za ka yi sallan ka duka gaba ɗaya. To hadda mu muna ciki, duk wanda ke masallacin nan, wanda ke koton abin da ya sani. To kun san kada ku manta, a sallar Ramadan muna da limamai kowa da sunansa. Akwai Fijo, akwai Luxurious, akwai Tarakta, akwai to haka. Yanzu mu ɗauki misali motar nan Homa. Da Allah idan ta yi hadari akan hanya da ita da ƴar karamar motar noma, wacce ce ake sa ran za a yi rauni? Irin motar nan ta noma tare ta suna tafiya a hanya, aka ce kowace tana a guje ta yi hadari akan kwana cikin rami, ina ake sa ran za a yi rauni da yawa da mutuwa? A karamar mota, saboda gudunta. To haka ne limamin da kake wannan sunan ka bi sallah, ba ka da sallah ko ta sisin kwabo. Shi kuma wancan wanda kake renawan za ka samu lada har ga Allah. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, har ya kai wala dalli, ya karanta sura, Allahu akbar, ya ruku'u da kyau, sami Allahu liman hamida, sai ya miƙe. Amma wancan Allahu akbar, Allahu akbar, amin, mudahammatan, assalamu alaikum, Allahu akbar, ina zaka je? Ina zaka je? To.
Malam, tambaya ta ita ce, masallaci ne ake yin sallah. Imamu masallaci ba ya karanta Fatiha daidai. Ka saurara sosai, ka yana bai karanta Fatiha daidai, ka je waɗanda suke da magana a ji a masallaci, ka musu bayani, kuma ka gaya musu wuraren kurakuran da ke ciki. Sun mai magana bai gyara ba, kuma sun gaza su ce mai ya daina jan limanci. Sannan akwai wasu mutane da sauke su, ka gaya musu kurakuran, su ma su saurara su tafi da kurakuran, kuma su suna da sallah. Kuma yau kun ce sallah sallah.
A shi sallah to ai da zara ka ce liman sallah sa bata ba, ai sallah ma mu ma gaba ɗaya bata ba. Allahumma sai dai mamun da yake karanta Fatiha bayan liman. Saboda haka a taƙaice ma bai sallah bai dace ba kwata kwata. Duk wanda bai Fatiha bai kamata bai sallah ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk wanda bai iya Fatiha ba to bai dace a bi sallah ba, don shi kanshi sallar nashi bata yi ba. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul adhani, babu amara an-nabiy alladhi la yutimma ruku'ahu bil itida. Wato babu da ke magana wanda baya cika ruku'unsa da kuma ka'ida ta sallah. Babu hujjatu man qala la yujharu bil basmala, babin da ke nuna dalili ga wanda bai bayyana la yujharu bil basmala, wanda baya bayyana basmala a wajen karatu. Kun san duk sallan da zaka yi kamin ka karanta Fatiha sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, amma ba a bayyanawa. Bayyanawa din bai dace ba, dan annabi bai bayyana ba, shine zai kawo bayani hujjar wanda baya bayyana basmala. Hadisu Anas anna annabi alayhi salatu wassalam wa Abubakar wa Umar, hadisin da ke tabbata lalle annabin Allah da Abubakar da Umar kanu yastaftihuna salata alhamdulillahi rabbil alamin, suna buɗe sallah da Fatiha ne, amma suna faɗin basmala a can ɓoye, ba sa bayyana ta. Akhrajahu al-Bukhari, kitab al-azan, babu ma jaa ba'da takbir. Wannan da aka ce ajaza adhu, wannan yana magana sallah ta yi, amma ga bambanci. Babu tashahhud fi salati, da dama ga wani babban aiki, baban tahiyya a cikin sallah. Hadisu Abdullahi bin Mas'ud, ga hadisu Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kunna idza sallaina ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance idan za mu yi sallah tare da ma'aiki alaihi salatu wasalam, kullu sai mu ce Assalamu ala Allahi qabla ibadihi, assalamu ala Jibrila, assalamu ala Mikala, assalamu ala fulan. Wato da haka suke sallah, har mutum ya riƙa cewa assalamu ala mama, assalamu ala baba, assalamu ala limamin mu, haka dai haka dai. Suka ce da haka muke muna sallah tare da manzon Allah alaihi salatu wassalam, sai mu ce aminci ya tabbata, aminci ya tabbata akan Allah kamin bayi shi. Wato kamar suna so ce shi Allah ɗin kansa aminci ya tabbata a kansa kamin kowa. Assalamu ala Jibrilu, sannan aminci ya tabbata akan Jibrilu, aminci ya tabbata akan Mikala, aminci ya tabbata akan wani da wani da wani da wani. Falamman sarafa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama aqbala alaina bi wajhihi. Da manzon Allah ya gama sallah sai ya juyo ya kalle mu, faqala sai ce inna Allaha huwa salamu, ai Allah shine assalamu. Don haka kada ku ƙara cewa assalamu ala Allah. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salamu al-mu'min kenan. Sai sa lokacin da Nana Aisha alayhi salatu wassalam ta je ta kawo manzon Allah abinci ko ruwa na sha, sai ga mala'ika Jibril ya zo, sai ce da manzon Allah assalamu ala nabi, ya gaida manzon Allah, ya ce kuma Allah Maɗaukaki ya ce a gaya wa Aisha Allah ma yana gaishe ta. Kaji martaba ta Allah yana gaida manzon Allah kuma ya ce assalamu alaiha. Ita ma da ta zo ta ce da aka faɗi cewa Allah manzon Allah yana cewa Allah yana gaida ita, ta ce ai inna Allah huwa salam, ai Allah shine assalam. Kaga ita ba ta ce assalamu ala Allah ba, ma'ana idan ka ce assalamu ala Allah kuskure ne, don shine assalam. Manzo Allah ce a'a, kada ku sake cewa assalamu ala Allah, inna Allah huwa salam, ai Allah shine assalam. Fa idza jalasa ahadukum fi salati, daga yau idan ɗayan ku ya zauna wajen sallah, falyaqul, ga abin da zai ce, attahiyatu lillah, duka gaisuwa, duka wata gaisuwa kyakkyawa, duka waɗansu salloli da sun ce as-salawatu, ko ya zama gaisuwa ko salloli, tun daga sallar asuba, sallar azhar, la'asar, magariba, da dukkansu na Allah ne. Ko ka ce as-salawatu at-tahiyatu, duk wata gaisuwa da ake ta asali ta Allah ce. Was-salawatu, salloli na nafilfili da na farilla duka na Allah ne. Wat-tayyibatu, duka wasu kyawawan ayyuka tsalkaka na Allah ne. Assalamu alaika ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahamar Allah da albarkokinsa. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi, da kuma sauran bayin Allah. Kaga a madadin a ce assalamu ala wani, assalamu ala wani, assalamu ala wani, sai a ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kaga kowa ya shiga ciki. Kaga an yanke banda wani da wani, domin idan aka ce kowa sai ka kawo sunansa, kaga an baka aiki. Wani ma za ka mutu sunansa, assalamu ala baba da mama da kaka da wani da wani, wanda baka sa sunansa ba ka zalunce shi bayan kuma ka san shi. Amma idan ka ce assalamu alaina wa ala ibadallahi salihin, shi kenan kowa ya shiga ciki. To wannan shine abin da ake faɗa, wa ala ibadallahi salihin. Fa innahu idza qala dhalik, idan ka faɗi wannan, asaba kulla abdin salihin fis sama'i wal ardi, duk wani bawa managarci ko a sama ko a ƙasa wannan addu'a ta same shi. Sannan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine abin da zaka faɗa. Summa yatakhayyaru ba'du min al-kalami ma sha'a. Daga lokacin sai ka zaɓi duk abin da kake so na addu'a. Alhamdulillah. Duk wata addu'ar da kake so kamin kai sallama, duk addu'ar da kaga zaka yi da larabci, wasu malamai suka ce kowane yare ma sai ka roki Allah. Eh, ba bayan sallah ba, cikin tafiya ake magana ba. Kamin tafiya ake magana. A kashe man fankan nan. A kashe fankan nan. Kamin sallama. Ai ka ji abin da ya ce.
Abin da ya faɗa ya ce bayan ka gama wannan sai ka yi takhayyir ba'adu, bayan ka gama wannan tahiyya daga cikin abin da ka ga dama. Alhamdulillah. To akwai wata tahiyya da muke ganin kila za mu karanta ta a can gaba ko a cikin salatin annabi. Kun ga assalamu alaika, suka ce a lokacin annabi yana rayu, sai zama ismul ishara yana komawa zuwa gare shi domin yana nan garansa, wato hadir ne ba ga'ib din ba kenan. Amma idan tunda manzo Allah baya nan, akwai wata ruwaya na Nana Aisha, assalamu ala nabi, ruwaya na tafiya ne kusan ruwaya kusan guda takwas, kuma kowane ka karanta yayi, kowane ka karanta yayi a ciki. Idan ka karanta wannan, ka karanta wannan, duka baka da laifi a ciki. Kowace ka karanta wannan babu laifi. Babu salatu ala nabi ba'da tashahhud. Akwai lokaci ko? Akwai me? A karanta Buhari akwai namba ɗaya ko? Inda ya ce at-tahiyatu jam'u tahiyya wa hiya al-mulku al-khafi haqiqi, shine mulki na tabbas, at-tamu cikakke. Ko sai akwai mulki naqis, duk wani mulki wanda ba na Allah ba ragagge ne. Sai sa ranar kiyama zai ce limanil mulku al-yau, wa ke da mulki? Akwai wanda sai magana ne? Kowa sai ya ce lillahi al-wahid al-qahhar. Shi ne ma'ana at-tahiyatu lillah, wa hiya al-mulku at-tam al-khafi al-haqiqi at-tam, wa at-tayyibatu ay al-kalimatu at-tayyibat. Kun ga wannan karin ko? Kalmomi kyawawa. Wa hiya dhikrullahi ta'ala, shine ambaton Allah, kulliha dukkan su gaba ɗaya, mustahiqqun lillah, sun fi dacewa ga Allah. Fa innahu idza qala dhalika, idan mutum ya faɗi wannan, ay wa ala ibadillahi salihina, asaba kulli abdin salihin fis samawati wal ardi. Itarada baina qawlihi, an samu cin karo ko an shigo da wani magana, wato faɗin as-salihina wa baina qawlihi ashhadu an la ilaha illallah. Kun gane ƙarin bayanin da ya kawo ko? Wato nan yana fassara attahiyatu ne cewa duk wata gaisuwa, wani mulki cikakke na haƙiƙa ne na Allah ne. Ashe duk wani mulki in ba na Allah ba ne kawai aro akai, an dan gutsura ma ne. Akwai ran da idan aka ce na masu mulki ba wanda ya sai magana, don ka san akwai matsala kenan. To Allah ya samu dace.
Allah rawi ya tafi ko
Eh eh.
Allah rawi ya ji ra'a kusa.
Ce kai ne ko? Ta duk suna can dai sun tafi. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. To ga wani hadisi, babu salatu ala nabi ba da tashahudi, baban salati ga ma'aiki bayan tahiya. Hadisu Kaba bin Ujra an Abdurrahman ibn Abi Laila. Shi wannan Kaba ibn Ujra, Allah ya kara masa yadda, wato Shamsuddin Zahabi yayi magana a kansa. Shi Kaba bin Ujra ya rawaito hadisai da dama, ya rawaito hadisi, ɗansa ya rawaito hadisi daga wajensa, shi kuma ya rawaito daga mahaifinsa. Wato akwai dai ruwaya da dama da shi Kaba bin Ujra. Malamin hadisi ne, babban malami, kuma da ɗalibai masu yawa daga ciki. To shine Kaba bin Ujra, Allah ya kara masa yadda, daga Abdurrahman ibn Abi Laila kala ya ce laqina Kabun ibn Ujra, mun haɗu da Kaba bin Ujra. Fa kala sai ce ala uhudi laka hadiyatan, ba zan baka wani kyauta ba. Sami'tuha min rasul min annabi sallallahu alaihi wasallam, na ji ta daga bakin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Fa qultu bala, nace eh, ga yamin. Fa ahadi hali, ba ni kyautanta. Fa qala sai ce sa'alna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun tambayi manzon Allah. Fa qulu, mun tambayi manzon Allah, ya rasulullah, kaifa salatu alaika, yaya ake maka salati, wa kaifa salatu alaikum Ahlul Baiti, ya ake maku salati ya ku Ahlul Bait. To kun ga da aka ce Ahlul Baiti, sabanin waɗansu mu a Qur'ani da an ce Ahlul Baiti, da matar da ƴaƴan duka Ahlul Baiti ne. Ku duba lokacin da malaiku suka gaisuwa gidan Annabi Ibrahim, suka ce salamun ay, suka ce rahmatullahi alaikum ya Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare ku ya Ahlul Bait. Sabanin waɗansu masu ganin cewa Ahlul Baiti matan manzan Allah ba sa ciki. To wannan mummunan fahimta ce, ko mu ce rashin mutunci ne, ko mu ce rashin kunya ne. To wai da aka ce matarka ba ahalinka ba ce, lokacin da Annabi Musa ya tafi da matarsa ya ce in kusuni iz qala li ahlihim kusuni, iz qala li ahlihim kusuni inni anastu nara, ya ce da ahalinsa, ita kadai ce ba, ya ce dan jirani. Kaga yaran Qur'ani matarka Ahalinka ce. Haka duk inda ka aka ce ahali da matar da 'ya'yan, to 'ya'yan idan babu su ina magana ahali? Kuma shi ɗan idan ka ce uwarsa ba ta tare da shi ba zai ji daɗi ba, ka zage shi ai. Yanzu cikin mutane, cikin yayan manzon Allah kamar Abdullahi, irin su Fatima, Zainab, kace wai uwayensu ba su daga ciki, su kan ba ji daɗin wannan maganar ba, ba ji daɗi ba. Da haka Ahlul Baiti yaya ake muku salati? Matan annabi da 'ya'yansa da jikokinsa. Fa inna Allaha qad allamana kaifa nusallimu, kaifa nusallimu. Allah Maɗaukaki ya sanar da mu yadda muka sallama. Idan mun je mun san assalamu alaika, to maganar salati ya za mu? Ƙala sai ce ƙulu, ku ce, in ji manzon Allah kenan, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majidun. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Wannan shine salati Ibrahimiyya wanda zaka yi a cikin sallah. Duk wani salatin da zaka yi in ba wannan ba ne, to salatin bai yi ba, kuma sallan ma bata yi ba. Kowane tafiya za ka karanta wannan ka'ida ne. Saboda haka idan ka zo wajen tahiya abin zaka yi wa manzon Allah salati kenan. Kuma wannan salatin ma wahayi ne, tunda manzon Allah ma an ce da aka tambaye sai da ya shiru ya ce ku ce ya Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad da kuma alayensa, matan da 'ya'yan da jikokin, kamar yadda ka yi salati ga Annabi Ibrahim da alayen Annabi Ibrahim. To shi ma manzon Allah yana daga cikin alayen Annabi Ibrahim, amma kuma shine shugaba a cikin gidan. Domin ka karanto relation manzon Allah yana daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim, Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim, wa Hashim min Quraish, wal Quraish min al Arab, wal Arab min dhurriyyati Isma'il bin Ibrahim. Kaga relation kenan. Don haka shi kansa manzon Allah yana daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. To nan aka ce kamar yadda kai salati akan Annabi Ibrahim, to kai salati akan manzon Allah. Wannan kamanceceniya da aka yi, idan ka karanta sifat salatin nabi ya yi tasrihin hadisin, ba yana nufin irin yadda aka yi wa Annabi Ibrahim salati ba. A salatin annabi ya fi na manzan na Annabi Ibrahim matsayi a wurin Allah. Innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad. Ya Allah kai albarkoki albarka akan Annabi Muhammad da alayensa, mata da 'ya'ya da jikoki, kamar yadda kai albarka akan alayen Annabi Ibrahim da alayensa shi ma. Innaka hamidun, Allah kai ne godaddan sarki, majidun, Allah kai ne mai mulki, kuma kai ne mai karɓa abin nan. To wannan shine abin da ake faɗa wajen tahiya. A wajen bayan ka gama tahiya, idan baka yi wannan ba, tahiya bar cika ba. Duk wanda bai karanta wannan ba, tahiya bata kammala ba. Hadisin ibn akhrajahu al-Bukhari, kitabul anbiya, babu haddathana Musa bin Isma'il. Hadisin ƙarshe, hadisu Abi Humayd as-Sa'idi annahum qalu ya Rasulullah. Hadisin Humayd bin Abi as-Sa'idi suka ce ya manzon Allah, kaifa nusalli alayka, ya za mu maka salati? Qala, ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shi ma salatin na wajen guda takwas ne, kowanne kai yayi. Ka gani ba abin da aka ce Allahumma salli ala man wa azwajihi, da matansa, wa zurriyatihi, da zuri'arsa. Kaga kowa ya shiga ciki yau da duka sun shiga ciki. Da wannan shine karatunmu na ƙarshen wannan sati, sai Allah kai mu sati mai zuwa za mu tashi babin da ke nuna yadda za a ji yadda wato tasbih, wato cewa sami Allahu liman hamidahu da kuma amin wajen Fatiha insha Allah. Da haka abin da ya kamata mu gane a cikin wannan karatu na farko, matashiyar mu yana nuna dole a karanta Fatiha a cikin sallah, ko nafila ko farilla. Duk wanda bai karanta Fatiha ba, wannan sallah babu ta. Idan mutum ya manta ne, akwai sallah zai yi gyara. Kamar muka ce misali mutum ya karanta raka'a, ya raka'a ta farko Ya manta bai karanta Fatiha ba, kaga zai yi continue da wannan sallah, sai ya jefar da waccan raka'a din, sai ya karanta wata. Idan raka'a uku yayi kuma sai ya maida ita biyu. Idan huɗu ce ta ƙarshe amma ya manta bai karanta Fatiha ba, wannan ma dai raka'an babu ta, sai ya jefar da ita. In ya gama kuma sai ya sujada. Mun gane bambancin ko? Da sura ba, wannan sallah ta yi, amma in ka karanta da sura ya fi dacewa insha Allah. Sannan kuma wajen salatin annabi kuma yadda za ka yi mai salati kenan, babu wani salati da za ka karanta in ba na Ibrahimiyya ba. Idan ka zo wajen ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, wannan salatin bai ba, duk da yake salati ne, amma ga wanda annabi ya ce a yi masa, kuma shine wanda annabi ya ce idan kai mai guda ɗaya Allah zai ma 10. Muna fatan ko da bayan kiran sallah wannan za ka fara yi masa, sannan ka karanta addu'ar da ake bayan kiran sallah, sannan ka roki Allah abin da kake buƙata insha Allah. Allah ya biya mana bukatunmu, kurakuran mu Allah gafarta mana, abin da muka karanta daidai Allah mana jagoranci, kurakuran Allah gafarta mana. Bayan Allah da ba su lafiya Allah ya ba su lafiya, kowa da abin da yake nema Allah ya ba shi.
Malam, wani ba Allah muna sallah da shi wani lokaci a nan wajen su abin da yake an ɗauke shi a kan mashin kamar za a kai shi wasu kuma ya rasu.
Na'am. Eh. Allahu akbar.
Yanzu kuma an ce za su je su yi jana'izar su ba a
To Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah ka yi bakuncinsa, Allah ka yi bakuncinsa, Allah masa afuwa, kurakuransa Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah ji kansa. Muna fatan kuma wanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. Jama'a kar mu manta da wata babba addu'a. Akwai wani abubuwan da yake zuwa wannan ƙasa ta mu Najeriya, wani matsala babba da yake fitowa a bakin malamai daga gari sauran mutane, abin baya da kyan saurare, magana ta Allah. Shi ne abin da ya faɗa tsakanin mu Nijar da Najeriya. Wala abin nan baya da daɗi, ba ma son mu ji irin wannan ababe. Malamai sun faɗi maganganun su, wasu sun faɗa domin neman gyara, amma sai ya zama maganar gaskiya ne ban ga ta yi tasiri ba. Gaskiya magana Allah, ko da yake manyan manyan malamu ne, amma gaskiya akwai kuskure a cikin magana kwata kwata. Kamar akwai daga cikin irin su Professor Mansur, hatta da Sani ya magana a ciki. To a gaskiya duk darajar malami wani lokaci yana samun dace, yana samun kuskure. Domin abin da ke so nuna mana shine a wasu maganganu daga ciki akwai kalmomin da su ba za su fahimce su ba, duk da yake malaman gyara suke nufi, to amma su da suke a can ba za su fahimci cewa ba gyara ake nufi, sun canza maganganu. Na ga malamai sun zo suna radi daga can Nijar din, suna zagin sauran malaman suka yi wannan magana. To abin bai yake ba gaskiya. Sannan akwai wani shi ba malami ba ne, shi dan tasha ne, shi kuma ya zo yana magana har yana cewa duk wanda yake a Najeriya dan Nijar ya koma Nijar, wanda yake Nijar ɗan Najeriya da Najeriya. Duk irin wannan rashin mutunci bai dace ba. Sannan kuma akwai wani mawaƙi shi kuma da na gani, wanda na ga wani ma a cikin sallah ma wannan ai zagin addini ne, wai alkunutu yake yi, wai Allahumma alaika wane wane wane, Allahumma al'anu, Allah ka tsine masa a cikin sallah, wai sallah yake alqunut, Allah ya tsine wa Rarara, Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza. Me ne wannan? Me ya maka? Me a cikin wannan magana? Yana maganin kalmar da aka ce ya faɗa, da ya magana akan cewa ya ba shugaban Nijar kwana kaza, in ba haka ba zai waƙoƙi a kansa. Abin da kake faɗa kenan fa, ba Allah ya zaga ba, ba manzon Allah ya zaga ba, ba addini ya cin mutunci ba, magana ce ta siyasa fa, magana ne na siyasa. Kuma tsakanin 'yan siyasa da kowane siyasa, abin da kawai zaka ce ya faɗa ya yi laifi, ba ƙasar su bace Nijar, ba sa shi aka yi ba, shi ba gwamnati ba, shi ba hukuma ba, me ya kai shi wannan magana? Amma ka zo kana gaya wa Allah ya tsine masa. Manzon Allah bai zo na alqunut fa, ya ambaci waɗansu daga cikin su, Allah ya hana shi, kafirai ma da jahilai, Allah ka la'anci wani da wani, Allah ya dakatar da shi. Bana musulmi dan wanka, me ya kawo irin wannan? Shi wannan ba malami ba, shi wannan dan gari ne, ba malami ne, kawai ya faɗa ne, bai san abin da yake ba. Sannan kuma su daga ciki kuma suna tsinuwa ga wannan bawan Allah. Gaskiya wannan ba ƙaramin rashin mutunci ba ne, magana ta Allah mu gyara. An yi laifi, ya kamata a gyara, kowa ya fito ya tsine. In ka tsine ma dan uwanka me zaka ci? Manzo Allah ce dabba ma ya ce kada ka tsine mata dabba. Wata rana suna tafiya da sahabbansu da raƙumi, sai mai raƙumi ya ce Allah ya tsine mu wannan raƙumi. Manzo Allah ya ce to ka sake shi, ba za mu ji tare da shi ba, dan ba ma tafiya da tsinannen abu. Mutum ya tsine matarsa tsinanna, ka kwana da tsinanna, ta haifa maka tsinanne, ka ce mutum tsinanne, musulmi dan uwanka. Wallahi tallahi duk wanda ya tsine ma wani ba akan dalili ba, sai tsino ta dawo akan sa. Ai su malaman da suka yi ba tsino suka yi ba, maganganu suka yi na ilimi. Kai kuma karo kana sallah wai alqunutu kake don kare na addinin Allah, wannan iskanci ne wallahi tallahi. Allahumma alayka bawani ana amin, Allahumma la'anhu, Allahumma kaza kaza. Wannan rashin mutunci ne. Kuma wannan ranar kiyama wallahi sai Allah ya tuhume ka dan ka sani. Mu muna kare kowa ba ne, amma na ga ku ba a wasa da addini. Wannan jahilci ne, magana ta Allah. Ko kafiri Irin addu'an nan, Allahumma dammir America, Allahumma dammir kaza. In Allah ya dammar America, ya dammar Ingila, musulman da ke ciki ba ya zaka da su? Akwai su. To saboda haka ba a wannan abin da ake buƙata. Ku duba yadda manzon Allah ya ƙoƙari ga ƴan uwansa. An cuta masa, an cuta masa, amma kullum addu'arsa, Allahumma da qaumi innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da su, bo sani ba ne. A kafirai ba ke magana da fasikai da jahilai, balle siyasa ta ƙasa da ƙasa kana tsine ma wani don an taɓa wanda kake so. A gaskiya abun babu daɗi. Malamanmu kuma da suka faɗi wannan magana, gaskiya yana ganin ya kamata su ƙara saitin mu wata mu na ɗalibai, su gyara malamai masu saurare akan wannan magana. Domin shi na ji wani malami yake cewa su yan halan ne daga can Nijar kenan. Yace su yan halan ne domin lokacin da aka ce aka yaƙin Biafra ma, sai an yi ƙoƙari lokacin suka so wai mutanen su ba su dama su kai wa Najeriya hari, amma suka ki, da yake su yan halan ne. Amma da ke ku ba yan halan ba ne. To kaga irin wannan bai dace ba aka maka Allah. Gaskiya ni gana ganin wannan bai dace ba. Ko malamin kun ji wannan sako, ku yi haƙuri, ni na ganin bai dace ba, wallahi bai dace ba kwata kwata. Malamanmu nan kuma sun manganu da irin sun kawo dai matsala da irin nasu kuma. To gaskiya dai duka dai irin abu ya kamata a gyara a dukan mu da ɗaliban ilimin da malaman, duk abin da zai kawo irin wannan ya kamata mu gyara. Balle wancan ɗan tasha mai cewa ɗan Najeriya ya koma, wanda ke ne ya tashi, to ina zaka je? Tsakaninmu da Najeriya da Niger yanzu haka na tabbata akwai wanda ke da gona a Niger ɗan Najeriya, akwai mai gona ɗan Najeriya a Niger a nan, akwai mai ubansa na can, wani kakansa na can, wani yana aure a can. Menene ya kawo wannan iskanci? Gaskiya wannan abin bai daɗi ba. Kuma wallahi yanzu kullum abin da ke faruwa kenan, duk ka buɗe wanda sa ga irin wannan mangano. Ya kamata malamanmu, don Allah ku taimaka mana, ku yi mana saiti mu na ɗalibai yadda za a karantar da mutane. Sannan kuma ku ƴan gareji, ƴan social media, ku kuma ku daina shiga harkar da ba naku ba. Ku kuma mawaka, harkar gwamnati ba ta ku bace. Kai da kake mawaki kana Najeriya, me haɗa ka da mawaƙin, me haɗa da gwamnatin Niger? Niger gwamnatin ta daban, gwamnatin Najeriya daban, dokar Niger daban, dokar Najeriya daban. Me kai ka har ka riƙa ba da notice kana cewa za ka yi waƙoƙi? Ka ce me to? Ka ce me? Ka zage su ko ka ce me? To kaga a lokacin idan yayi waƙa ya zage su, ita gwamnatin Niger tana da damar za ta kashe ƙara a kotun duniya. Ya zage ta, ba ƙasarsa ba ce, me dalilin sa, waye nashi, waye sa shi, akan me? Wannan shi ma rashin kunya ne da rashin sanin tsari da rashin sanin abin da ya kamata. Me ya hada ka da gwamnatin wata ƙasa? Amma gwamnatin Najeriya ya halatta, me da ba ka da Najeriya ba? Don sun baka kuɗi, don sun maka taimako, don sun ɗaga ka. Ai babu wanda ya kamata a zage shi irin nan namu. Ko ba gaskiya ba ne ba? Ku ji tsoron Allah jama'a fa. Talaucin da muka ciki, da rashin tsaro, da rashin kaza, da rashin kaza, in har za ka yi zagi, wa'annan ya kamata ka zaga ko ka musu waƙa. Sai wancan wanda ke ƙoƙarin ya gyara mutanen ƙasar su, shi ma ƙoƙari ya kawo abin nan, ya gyara mutanen su, manufarsa kenan fa. Ko da ya kamata mu dace.
Aka rantsar da wannan gwamnati zuwa yau. Sun ciwo bashin kuɗi na dala biliyon sha 6.
Su suwa? Suwa?
Ko tara Najeriya.
To ka gani.
Kuma duk muna yawa.
To su kuma can biyan bashi suke yi.
Kuma muna cikin wannan.
Su wancan biyan bashi suke fa, nan kuma bashi ake ci mana. Sai ka je ka riƙa zagi waɗansu ga naku. Ya zaka yi irin wannan rashin adalci? In waƙa za ka yi, kai waƙa 100 ma ba tara ba, 100 ya kamata ka yi a ƙasar ku ta Najeriya. Kar ka yi abin da bai dace ba kai ma fa. Ya kamata kai ma ka kula fa, ka kula, ka yi tsoron Allah. Ba wai don kuɗin ka ba za ka kare ga abin da ake baka kuma ka faɗi abin da ba da gaskiya ba. Idan ka lokaci an yi adalci a ƙasar nan, an mana aiki, Allah mutanen arewa suna godiya, godiya muka ce me? Dala me muka ce a Najeriya nan? Godiya muka ce me? Kai dai kake godiya kawai tunda kai an cika maka aljihunka. Ko mu ce ko ba gaskiya ya kamata ka gyara. Allah ya samu dace. Allahumma ajina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi ma tawallaita wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif anna sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yuzillu man walaita wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'ala. Ya Allah, muna roƙonka bukatun mu Allah ya biya mana. Na'am, bukatun mu Allah ya biya mana. Wanda ba su da mata, na'am.
Ina tambaya maganar shafa'i da wuturi.
Eh.
Shi kowane sura ne mutum yana iya karanta?
Kowane sura ka gara ba, amma a sunna kana karanta raka'a ta farko za ka karanta sabbi ismi rabbikal a'la, raka'a ta biyu ka karanta qul ya kafirun, ta uku kuma ka karanta falaki da nasi da qul huwallahu insha Allah. Ya fi dacewa, ya fi dacewa da daidai insha Allah.
Kuma kowane mutum yana
Eh, kowanne kake iya karanta kake so zaka yi, amma dai ya fi dacewa da sunna ka karanta wannan insha Allah.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيما توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. Kowa da abin da yake buƙata ya sako a cikin zuciyarsa cewa ya Allah, ina da buƙata, Allah ka biya min. Ka kaddara zuciyarka cewa Allah, ina da buƙata, da wanda na san shi da wanda ma nin manta, Allah ka biya min, Allah zai karɓa. Dan shi yasa abin da ke zuciyarmu. Kowa a wannan guri, kowa da damuwarsa, Allah ya biya mana. Masu iyaye a rayu, Allah sa a gama lafiya da su. Wanda suka mutu, Allah gafarta musu. Kowa da bukatarsa, Allah ya biya mana. Duk wani alkhairi wanda manzon Allah ya roki Allah, Allah ya biya mana. Duk waɗansu abubuwa na wanda manzon Allah ya nemi kariya da shi, Allah ya kare mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.